Ina masu neman kuɗin nan? To ba kwa istighfari ne. Allah, istighfari sosai fa za ka yi kai ta'i sai kaga ka samu kawai. Kuma akwai wani abu da mutane ba su gane ba. Wani daga cikin magabata yake cewa mutane ba su gane sirrin Allah wajen roƙonsa ba ne. Da yawa daga cikin mutane sai ga sun fara roƙo sai su bari. Ai idan ka gane sirrin roƙon Allah, gaba ta malam. Ya ce, idza sa'alta Allah fas'alhu kama yas'aluka at-tiflu saghir. Idan ka zo roƙon Allah, ka roƙi Allah irin yadda ɗan ƙanƙanin yaro yake roƙonka. In yaro ƙanƙani ya zo roƙonka, ya san babu? Bai san babu ba. In ka ce masa babu zai yi shiru? In ka hana shi me zai yi? Kuka zai yi. To kai ma haka za ka yi wa Allah. Ka ce kawai Allah a ban kawai. Allah ina so. In ka ga bai baka ba ka yi kuka. To Allah yana son haka. Ana fahimta? Ya ce in ka roƙi Allah ka ga baka samu ba, to ka yi irin yadda ɗan ƙaramin yaro yake yi. In yayi ta yi ana bashi ko ba a bashi? Amma inda zai yi shiru baba ba ni, sai ka ce babu, ya ce to ba shi kenan ya wuce shi ba. Amma wallahi ya matsa sai ka nemo ko ta ina ne. To Allah da ba sai ya nemo ba, kawai bai ga daman ya baka ba ne. To sai ka matsa sai ya ga daman, tunda akwai. Kuma ya ba waɗansu waɗanda baya so ma, to balle kai da yake son ka. To wani lokaci Allah in ka roƙe shi ya hana ka, yana so kai ta roƙo ne, yana so ya ga iya haƙurinka ne. Kuma ƙaddarar Allah, Allah yakan iya sawa wane zai samu abu, wane zai roƙe ni abu kaza amma ba zan bashi ba, sai ya matsa mu. Shikenan sai Allah ya sa idan ka roƙa sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba baka ba, za ka yi shiru, to sai Allah ce ba za ka samu ba. Sai ce wane ba zai samu abu kaza ba sai ya roƙa sau 30. To kana roƙa sau 29 kai shiru, shikenan ya wuce ka wallahi. Yana nan a cikin sirrin Allah. To kai ta roƙa kawai har ka mutu. In ka ga baka samu ba, to dama akwai wani abin da Allah ya ajiye zai baka ne madadin haka. Duk addu'ar mumini fa in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta taɓa faɗuwa ƙasa banza. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce in ku roƙe ni zan baku. Idan ka roƙi Allah ɗayan uku ne, wallahi baya taɓa faɗuwa ɗayan uku. Sai dai in baka cika sharuɗa ba. Amma kai addu'a ta zama a banza ta tafi, wallahi babu ita. Ta farko shine ka roƙa a baka. Gwargwadon yawan roƙonka, gwargwadon yawan ikhlasinka, gwargwadon yadda ka cancanci abun, gwargwadon yadda Allah ya san amfanin abun aurinka. Don in Allah yana son ka, sai ka roƙi abun da in an baka zai zo maka cuta, sai ya hana ka. Kamar yaronka ne yana ta kuka ya ce baba, sai ya ce yana so ya taɓa wuta, sai ka ce kada ya taɓa, ai zai yi kuka yana so sai ya taɓa, za ka bar shi ya taɓa ne? To don Allah yana son ka, kai ma sai ya hana ka ka taɓa wutar. Shi ya san me a cikin matsalar. In ya san in ka je can zai ka shiga wuta, shi kuma yana so ka je aljanna, to ba zai taɓa baka ba. To da a baka da kar a baka wanne ya fi maka? Gara kar a baka. Abu na biyu shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙi baka wannan, sai ya baka wani abun daban. Hanya ta biyu kenan shine zaka roƙi Allah a baka kuɗi. Na san kun fi son yi wannan misalin. Ka fi so a baka kuɗi, shi kuma Allah sai ya baka ilimi. Wanda ka fi so? Kuɗi ko? Wani daga cikin abokaina mun ga Madina tare da shi, ba sai na faɗi sunansa ba. Ya ce kaga ku kun je kun yi dakta kun yi wa yanzu ni na makara. Ya ce in na ce zan je yi daktar nan za ku yi ta mun dariya. In an ce na koma makaranta kuma ta ma a turo ni wurinka ka ta mun wulakanci. Sai ce ni yanzu ilimi dan wanda ne ya ishe ni, addu'a zan yi in nemi kuɗi. Ya ce wallahi duk a nan za ku zo kuna taruwa kuna ce abokinmu ya samu. Ya ce shi ya fahimci cewa yanzu daga cikin abubuwan da Allah yake bayarwa, in Allah ya baka kuɗi to kana da komi. In Allah ya baka kuɗi, shugabanni da 'yan siyasa za su nemi goyon bayan ka, malamai za su nemi goyon bayan ka. Ya ce kai baka bukatan goyon bayan kowa.
To saboda haka ka iya roƙon Allah ya baka kuɗi, sai ya hana ka, sai baka ilimi, sai ka haƙura da shi. Ko kuma.